Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 58, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ture hannun shi ta yi, muryar tana rawa ta ce, "Ina son shi. Yaya, ina son shi sosai, wani abu ne ya tsaya mishi a wuya." Sosai yake kallon fuskarta. Ta ce, "Kai haƙuri," ta furta. Tana rufe bakinta saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Ta sa meye matsalar Labib ɗin haka? Me yasa yake son hana ta ganin Ishaq? Shi kaɗai yake rage mata damuwa da kewar da take ciki, don masu Asad ba su cika fita ba saboda ita. Za su zauna a gida kusa ko da yaushe suna ɗebe mata kewa, ko da ba su yi hira ba da takan ji motsinsu. "In yi haƙuri, ba za ki iya abin da na ce ba ko me?" Labib ya tambaya, zuciyar shi na rawa ganin amsar da tun kamun ta furta. Cikin kuka ta riƙo mishi hannu, "Ya dan Allah. Ina son Ishaq, shi yasa kar ka ƙwace min damar nan." Ya san abin da ya kamata ya yi, muryar shi can ƙasa ya ce, Da karatunki da Ishaq wanne kika fi so?" Ta ce su duka, ta amsa tana kallon fuskar shi cike da tsoro. Don bata taɓa ganin shi haka ba, bata taɓa ganin yanayin irin na yau ba, kamar ba yayanta ba. Hannu ya sa cikin aljihun shi ya zaro wayar shi, zuciyar shi na wani zafi-zafi. In har tun yanzu Zainab za ta zaɓi ta tsallake maganar shi saboda Ishaq, nan gaba bai san me zai faru ba. Lamba ɗin Momi ya dubo ya dialing yana addu'a ta ɗaga cikin zuciyar shi. Har sai da ta kusan yankewa tukunna ta ɗaga da faɗin, "Hello Labib, zan kira ka." Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "No Momi, ba zan iya jira ba, yanzu za mu yi magana." Jin ya ambaci Momi ya sa zuciyar Zainab tsinkewa sosai, ta fara kuka. Ba ta ɗauka abin ya yi girma haka ba. Har zai kira Momi. Sakin hannun shi ta yi ta koma kan gadonta ta zauna tana sharar hawaye. "Lafiya dai ko lafiyar ku ƙalau?" Momi ta tambaya da damuwa a muryarta. "Lafiyar mu ƙalau, ina son ki kira gidansu Ishaq, inda gaske yake son Zainab su yi magana da Daddy. Kada sake tako kafar shi gidanmu. Sai an sa ranar aurensu da Zainab." Da mamaki Momi ta ce, "Ranar aure, Ishaq kuma? Labib, ka san me kake faɗa min? Zainab ɗin duka nawa take, ka bari jibi zan da mu yi magana." Girgiza kai Labib yayi. "In dai ba yau za ki da ba, ko ki faɗa min inda kike ni in so. Yanzu mu yi maganar nan a waya za mu yi ta, Momi." "Ni ba tambaya nake ba, kin bar min kula da Zainab tun bata iya wanka da kanta ba. Baki taɓa damuwa da duk hukuncin da na yanke a kanta ba. Baki taɓa saka min baki ba, don Allah wannan ma ki bar ni. In har kina ganin na isa da Zainab za ki min abin da na roƙa, Momi. Wallahi hukuncin da zan ɗauka in na sake ganin shi kusa da ita, mu duka ba zai mana daɗi ba." Wani numfashi Momi ta ja da Labib ya ji shi har ta cikin wayar. "Shikenan, zan kira daddyn ka tukunna, zan kira shi da kaina yanzu. Ki kira gidansu Isa kawai." Labib ya faɗi yana kashe wayar. In ya zo magana kula da ƙannen shi zai yi abin da ya ga zuciyar shi za ta nutsu. Ba zai taɓa sauraron kowa ba har Momi da kanta kuwa. Idan da a kan shi ne ba zai iya mata musu ba, amma akan wannan maganar a shirye yake da yin komai, da gaske yake, bai san me zai ba ya sake ganin Isa kusa da ƙanwar shi. Lamba ɗin Daddy ya kira, bugu ɗaya ɗaga suka gaisa. Ya ce, "Daddy, Momi za ta kira ka zuwa anjima, ƙila za a zo neman auren Zainab."
Masha Allah, to alhamdulillah, ikon Allah, Daddy yake faɗi. Sosai ya ji daɗin maganar, ya yi masa fatan alkhairi da sanya ma Labib ɗin albarka. Wayar Labib ya mayar cikin aljihun shi, kallon shi Zainab take, tana jin kamar komai a mafarki yake zuwa ta. Ƙarasawa ya zauna gefenta, cikin kuka ta ce, "Yaya, ka ce min mafarki nake." Kallon ta ya ce, "Idan ki biyu, in ba auren ki zai yi ba, bana son sake ganin shi. Zan ɗauke ki daga ƙasar gabaki ɗaya." Kuka ya sake ƙwace mata, kama ta yi ta kwantar da kanta a jikinsa tana kuka sosai. "In suka turo fa yaya, me yasa za ka yi min haka? Ban ce maka aure nake so ba, ban ma san ko ina son shi ba. Duka watanninmu nawa, ban san ko yana so na ba. Ya kamata mu fara sanin junanmu." Sauke numfashi Labib ya ɗago ta daga jikin shi. Yana lallaɓan tallafan fuskarta, "Za ku koyi son juna bayan aurenku. Zizi, ban yi don in takura miki ba. Ba za ki fahimci dalili ba yanzu. Maybe nan gaba wata rana ki gane. Amma yanzu abin da nake so ki fahimta shine ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da rayuwata da kanta. Ki yarda ko me zan yi dan ke ne. Dan Allah ki yarda da ni, kar ki faɗa da ni kan wannan, please." Ya ƙara muryar shi na karyewa, yana jin kamar ya goge mata. Ran da Ishaq ya shigo rayuwar Zainab ya ja musu zuwan wannan ranar. Bai taɓa kawo ma ran shi faruwar hakan ba. Bai taɓa kawo ma ran shi tunanin yi ma Zainab aure a shekaru ƙasa da 18 ba. Ko kaɗan bai hango ba, babu yadda zai yi. Kare mutuncinta da darajarta shine sama da komai wajen shi. Ya san zuciyar shi fashewa za ta yi idan wani abu ya taɓa ta a wannan fanni. Auren shine kwanciyar hankalinsu baki ɗaya. Mayar da kanta ta yi jikin shi tana ci gaba da kuka, riƙe ta yi kawai ba tare da ya sake cewa komai ba. Kuka ta yi sosai har bacci ya ɗauke ta, gyara mata kwanciya yayi yana mata filo da cinyar shi. Baya son barin ɗakin, ya rasa dalili. Yana nan zaune kiran Momi ya shigo wayar shi, tambaya ɗaya ta mishi. Sauran wata nawa semester ɗin nasu ta ƙare? Momi ta tambaye shi, tunani yake ko sun yi wata 2 da fara karatunsa. Ya ce sai dai in tambayi su Asad. Ta ce bar shi zan kira su da kaina, Momi ta faɗi tana kashe wayarta. Sauke numfashi Labib yana ɗan gyaran zama, an kusan awa tsakanin Momi ta sake kiran shi, muryarta natural ta ce, "Za su samu daɗin ku gobe in Allah ya kai mu. Mun ma yi magana da shi, sai ka fara shirin auren ƙanwarka nan da wata 4, tunda abin da kake so kenan." Buɗe baki yayi zai yi magana Momi ta kashe wayar. Ya san haushin shi take ji ko da muryarta bata nuna hakan ba. Dan ma Ishaq ya fito daga ɓangaren ta, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Ya san da daga wani waje Ishaq ya zo da muguwar wahala Momi ta amince da auren. Dan dafa kai Labib ya rasa abin da ya kamata ya ji. Wayar Zulfa ya kira, bugu ɗaya ta ɗauka, "Yaya, ina gida? Ban daɗe da dawowa ba, ga ni nan to," ta faɗa. Labib ya faɗi yana sauke wayar a hankali, ya janyo filo ya sauke kan Zainab daga jikin shi. Ya gyara mata kwanciya, goshinta ya sumbata yana kallonta. Hango ta yake ‘yar ƙaramarta, hango ta yi lokacin da komai shi ne yake mata. Yana buƙatar wani ya faɗa mishi bai yi kuskuren hukuncin da ya yanke ba. A hankali ya ja mata ɗakin ya nufi na Zulfa, ƙwanƙwasawa ya yi ta ce mishi ya shigo. Yana shigowa kujerar da ke cikin ɗakin ya samu ya zauna yana mai da numfashi, kallon shi Zulfa take. Tana nazarin damuwar da ke fuskar shi. Menene ta buƙata? Kallon ta ɗaya ya sa ta ƙarasawa ta zauna kan hannun kujerar. Hannun Labib ya kama yana damtsewa cikin nashi. In yana gaban Zulfa ne kawai yake jin yana buƙatar kulawa, yana buƙatar a lallashe shi. Ita kaɗai ke fito da wannan ɓangaren nashi. "Yaya, menene ka sa gabana na ta faɗuwa?" Zulfa ta faɗi a raunane, don san ba ta son ganin shi cikin damuwa.
Wani abu ne Zulfa, ban san ko shi ba ne daidai akan Ishaq da Zainab. Kallon shi take tana jiran ya ƙarasa. Yau na san suna soyayya. Na sa an yi maganar aurensu, nan da wata 4 zan aurar da Zainab. Wata 4 Zulfa ta yi ƙanƙanta kuma hankali na ya ƙi kwanciya. Hannun shi da ke cikin nata ta sake matsewa, ganin duk yanda ya rikice yar dariya yayi. Ya ce gaba ɗaya ni na ce fasto. A nutse Zulfa ta ce mishi, ka duba zuciyarka yaya, kana da dalilin yanke hukunci haka. In har zuciyarka na faɗa maka daidai ne to hakan ne, ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da Zainab ba. Aure ta kowane fanni da tarin alkhairai a cikinsa in ba ya zo da wata ƙaddara ba. Jinjina maganar Zulfa yake nashi auren ya zo da ƙaddara, duk da haka ya bar mishi alkhairi mai girma a ciki. Sosai yake duba zuciyar shi, yana ganin ta ko'ina auren Zainab shine kwanciyar hankalin shi. Miƙewa yana zama hannun shi daga cikin na Zulfa. I love you so much, ban san me zan ba in babu ki. Murmushi ƙarfin hali ta yi mishi, bata ce komai ba har ya fice. Ta sauke numfashi, kalaman shi na zauna mata a zuciya ta fannin da ba zai taɓa fahimta ba. Ɗakin su Asad ya nufa, ya fi son ya faɗa musu da kanshi. Su ji maganar daga wajen shi. Da sallama ya tura musu ɗakin. Anis na zaune kan kujera yana karatu. Asad na kan gado da sistem ɗin shi a buɗe yana kallo. A tsaye ya ce musu, ku fara shirin auren Zizi nan da wata 4. Su duka kallon shi suke kamar yaren Japanese ne ya fito daga bakin shi ba Hausa ba. What? Ya tambaye su yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Asad ne ya ce, wasa kake ko yaya? Girgiza kai yayi, da gaske nake. Ita da Ishaq nan da wata 4 insha Allah. Suka tambaya su duka suna me? Murmushi Labib ya yi, haƙoran shi suka fito, ya ce ƙwarai kuwa ya faɗi yana juyawa da sauri ya bar ɗakin. Asad ya duro daga kan gadon yana bin bayan Labib, Anis na bin su shi ma. Yayi da gaske wallahi ka dawo kai mana bayani yadda za mu fahimta. Asad ke faɗi yana bin Labib ɗin da sai lokacin ya tsaya ya kalle su su duka. Wani fat ne ba ku fahimta ba? Ya buƙata yana ɗaura fuska. Duka Anis ya amsa. Aure Zainab da Ishaq, auren Zainab da Ishaq nan da wata 4 shine ba mu fahimta ba. Labib ya faɗi musu dalla-dalla yana ɗorawa da ko ba ku gane ba har yanzu? Sun gane me yake nufi ba dai su gane dalilin auren ba, haka daga sama kuma cikin ƙaramin lokaci. Ita ta ce tana so ya kasan dai Zainab ba ta da hankali ko? Na ɗauka ba biye makai ba. In santa ya hana ka ka faɗa mata sai ta gama makaranta tukunna ni zan faɗa mata. Asad ya faɗi yana shirin wucewa, Labib ya dawo da shi. Muryar shi can ƙasa ya ce no Asad, ba ita ta zaɓa ba. Ni ne zan mata auren. Cikin ɓacin rai Anis ya ce yaya ka zama momi kai ma, ka san halin Ishaq ɗin? Wani tabbaci kake da shi yana son ta? Auren da ake ta sako yara, watan ka nawa da sakin taka matar kai ma. Anis Labib ya faɗa cike da kashedi, tambayoyinsu duka kan hanya suke. Bai da tabbacin komai, bai san me yake ba, sai abin da zuciyar shi ta yarda da shi. Cikin kanshi yana jin kamar auren kuskure ne, amma zuciyar shi na faɗa mishi abu daban. Asad ne ya karɓe da faɗin, ka san ba ƙarya ya faɗa ba, ya kamata a kansile maganan nan. Cikin tsawa Labib ya ce, wai me haka? Na nemi ku faɗa min abin da ya kamata ne ko me? Hankali kuka fi ni ko son Zainab ɗin? Babu abin da zan sake kansilewa kuma. Ko dukan ku ya kamata ku yarda da auren Zainab nan da wata 4 in ba maganar shirye-shiryen auren nan za ku fara ba. Kunnuwa ba sa son jin wani abu daban, karin ga kowa kusa da ɗakin ta bacci take. Bai san kallon da suke mishi su dukansu kamun su juya ya soma suka koma ɗakinsu. Gabaki ɗaya a gajiye yake jin shi, abu ɗaya yake da tabbas, auren nan yin shi babu fashi.
Shi ne nutsuwar kowa. Ɗakin shi ya nufa, yana shiga ya faɗa kan gado ya kwanta. Ta wani fanni yana son jinjina ma iyayen da ke zama tare da 'ya'yansu ko da yaushe. Kula da yara ya fi komai wahala da gajiya. Ba abu ba ne mai sauƙi, ba kowa ne zai fahimci abin da yake ji ba, sai wanda yake cikin yanayi irin wanda yake a ciki yanzu. Ina Zizi ɗin? Asad ya tambayi Zulfa. Ɗan ɗaga mishi kafaɗa ta yi, na yi da ita ta fito komai ba ta ce min ba. Sauke numfashi Asad ya yi yana duba agogon da ke hannun shi. 5:30, ya san mutane na can sun tare, yau sati ɗaya kenan da tsaida sa ranar Zainab. Ita kanta ta ce musu in aure za ta yi tana son komai daban da na kowa, tana son bikin da ba taɓa kalar shi a family ɗinsu ba. Labib ya mata alkawarin in duka akawun ɗin shi zai ƙarar zai mata kalar auren da take mafarki. Su dukansu tun ranar suke busy, lecture sai wanda ya zama dole suke zuwa. Suna planning partyn ɗin sa ranar ta, suna tura invitation da shirye-shirye. Sai yau ranar kuma ta ki fitowa su tafi wajen da za a yi partyn. Ku je kawai Zulfa, a fara komai don Allah, za mu taho yanzu. Kai Zulfa ta ɗaga mishi ta wuce. Asad ya sauke numfashi. Don jin shi yake wani sama-sama, gabaki ɗaya kwalliyar da ta yi ta ɓata mishi lissafi. Karo ya ci da Mamdud. Asad, wai ba ku tafi ba ne? El Maska sai kira na yake. Gab yake da ya fashe. Ɗan dafe kai Asad ya yi, Anis na can fa, Zizi ce ban san meye matsalar ba ta ki fitowa. Bari mai mata magana, cewar Mamdud da shakku a idanuwan Asad yake kallon shi. Murmushi Mamdud ya yi ya ce, kar ka damu. Ya tabbatar ma da Asad kai ya ɗan ɗaga mishi. Tukunna ya wuce ɗakin Zainab. Mamdud ya nufa ya ƙwanƙwasa. Kamun ya tura a hankali, zaune take kan gadonta. Jikinta sanye da doguwar riga fara da stones farare, sai ɗaukar ido suke. Ta yi kyau sosai duk da kwalliyar fuskarta simple ce. Dan ya sha ganinta da kwalliya fiye da ta yau, sai dai bai taɓa ganinta ta yi kyau irin na yau ba. Tun zuwan shi yake ganin ita da Arif sun fi kowa kyau a gidan. Sosai suke kama da mominsu. Takalman shi ya cire sannan ya ƙarasa inda take ya zauna. Cikin sanyin murya ya ce, "Sista, ana ta jiran ki, ki taso mu tafi." Dan juyo kanta ta ta kalle shi, muryar ta na rawa ta ce, "Ban san me yasa nake jin tsoro ba ya Mamdud. Ina jin komai na tafiya da sauri. Ina jin komai na auren nan nawa kaman dai ba daidai ba ne. Ni ba aure nake son yi ba yanzu, ban san me yasa yaya yake so ya aure ni ba." Ta karasa idanuwanta na cike da hawaye, ta kwana 7 ɗin nan sama-sama ta yi su, har wayar ta kashewa ta yi don ba ta son ta magana da Ishaq ɗin. Kawai so take ta ji ta shiru ta yi tunanin abin da auren yake nufi da rayuwarta. Komai da ta tsara ba haka yake tafiyar mata ba. Kallonta Mamdud yake, a zuciyar shi akwai wajaje fiye da uku da suke jin haushin Labib, kowane ɓangare kuma da nashi dalilin. Amma ko'ina ya duba cikin zuciyar shi ƙaunar su Zainab ba ta da shakku, yana jin su har cikin ran shi, musamman Arif, ƙaunar da yake ma yaron ba za ta faɗi ba. To ya za ki bar El da wannan tunanin? Ki raba mana rashin tabbas ɗinmu da muka mu ɗaukar miki. Tunanin da za ki yi ya zama na kalar kayan da kike so a cikin gidanki. Kalar kayan da za ku saka wajen biki, ni da El da su Asad za mu yi tunanin auren nan shi ya fi dacewa da ke ko a'a. Ba ki yarda da El ba ne? Da sauri Zainab ta ce, na yarda da shi. Yawwa, to menene za ki dinga damuwa? Ko ranar ɗaurin aurenki ko an ɗaura, in ya ga aurenki bai kamata ba zai sa a warware. Yanzu ba na son kina duk wannan tunanin, ki tashi mu tafi. Dan ni kam ba na son missing ɗin komai na engagement party ɗin ƙanwata. Haba sista ɗina, ki tashi mana.
Dariya Zainab ta yi tana miƙewa tsaye, sai take jin kamar Mamdud ya sauke mata wani nauyi da ke tare da ita. Ya sa ta ji komai zai zo da sauƙi. Takalmanta ta saka a ƙafarta, farar alkyabbarta. Sai ɗaukar ido take, ta ɗauka ta saka a jikinta, tana jan hular ta saka a kanta. Wayar shi Mamdud ya ɗauko daga aljihu ya yi murmushi, "Ta yi matuƙar kyau, kin yi kyau sosai." Mamdud ya faɗi yana ɗaukar ta hotuna. Dariya ta yi, "Na gode, mu je ya Mamdud," ta faɗi. Kai ya ɗaga mata yana wucewa ya buɗe ƙofar ta fara fita, sannan ya bi bayanta. Da kanshi ya buɗe mata bayan motar ta shiga, ya zagaya ya buɗe mazaunin direba suka nufi wajen. Suna ƙarasawa wajen Mamdud ya fakin ya fito ya zagaya ya buɗe ma Zainab bayan motar ta fito. Taron mutane komai yawansu bai taɓa sa ta zama wani iri ba makamancin haka. Za ta iya cewa su dukkaninsu kamar abin a jininsu ne, ko gaban dubban mutane ne za ta yi magana hankalinta a kwance. Sai dai yau a karo na farko ta ji cikinta ya wani irin ƙullewa. Idanuwan mutane take ji na mata yawo. A karo na farko da ƙyar ƙafafuwanta ke motsi suna shiga cikin wajen ƙawata shi da aka yi. Bayana ta jin kamar ta juya ba. Kalle-kalle take kamun ta hango Isa ko da zuciyarta ba ta son shi. A baki ɗaya abin da take ji a kan shi ba na wasa ba ne. Ɗaruruwan mazan da ke wajen, taron mutane da ke zagaye da shi bai hana ta ganin shi ba. Asali ma ba ta ganin komai kusa da shi banda shi ɗin da kanshi. Yanayi ne da bata taɓa tsintar kanta ciki ba, za ta iya cewa har da kewar shi da ta yi kwana 2 na kowaya ba su yi ba. Tsaye ta yi sai da Mamdud ya ce mata, "Ki je mana sista." Jiwa ta idanunta cike da tsoro, "Ka raka ni, ba zan iya ba ni kaɗai." Ɗan girgiza mata kai Mamdud ya yi sosai ta ware mashi idanuwanta. "Ka raka ni ko kuma na juya." Ya san za ta iya, nauyin kalamanta guda huɗun farko sun zauna mishi wajen da ba za ta taɓa gani ba, zuciyar shi ta taɓo da abin da ya gani. A idanuwan Zainab ba shi da bambanci da sa Asad a wajenta. Yau ta nuna mishi tana buƙatar shi kamar yadda take buƙatar sa Asad a rayuwarta. Bai san yadda zai ɗauki hakan ba, jikin shi a sanye. Suke tafiya har suka ƙarasa inda Ishaq ɗin yake. Sannan Labib ya kama hannun Zainab ɗin yana jan ta inda za ta zauna. "Me kuka tsaya yi haka?" yake tambayar su biyun. Ɗan kallon Ishaq Mamdud ya yi kamin ya ce, "Ƙanwata ba kamar kowa ba ce ba." Hararar shi Labib ya yi shi. "Shi ya sa kuka busar da mu kenan ko?" Dariya Ishaq ya yi. "Ai ta cancanci a zauna jiranta. Kin yi kyau sosai," ya faɗi yana mata wani irin kallo da ya sa Labib jin kamar ya kai mashi naushi. Kujerar Zainab ya ɗan ja kaɗan a hankali daga manewar da ta yi da ta Ishaq kamun ta zauna. Bata ce komai ba har lokacin kanta a ƙasa. Labib na kallon Ishaq ya ja kujerar shi ya manne ta da ta Zainab kamar yadda yake a farko. Magana zai yi Zulfa ta ƙaraso wajen ta ja hannun shi. "Kin kyauta min kenan, laifin me na yi za ki kashe wayarki?" Ishaq ya tambaye ta ƙasa-ƙasa. Wani abu da ke tsaye a maƙoshinta ta haɗiye. "Ina buƙatar lokaci ne ni kaɗai." Sauke numfashi Ishaq ya yi. "Kin san zan fahimta in kika yi mun ko da text ne ko?" Shiru ta yi don bata san me za ta ce mishi ba, tana buƙatar lokaci ita kaɗai. Takan yi hakan lokuta da dama, ba za ta fara ba shi haƙuri kan abin da bata san ranar barin shi ba, kamar yadda ba za ta so ya yi mata ba. Duka awa 2 aka ɗauka ko Zainab ta ce 1:30 da zuwanta. Komai a nutse aka gabatar da shi, tsayawa faɗar abubuwan da aka yi zai zama na ɓata lokaci. Sai dai rana ce da ba za ta mantu a wajen Zainab da duk wani makusancinta ba. Labib ya tabbatar da ranar ta zama fiye da mafarkinta. Suna tashi bata jira ta yi sallama da Ishaq ba. Rigarta ta tattare da gudu-gudu sauri-sauri take neman Labib. Hango shi ta suna hotuna da mutane bata damu da su ba. Da gudu ta ƙarasa inda yake ta rungume shi.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.